Imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Zarnil Gifari. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum. Allah ya ce ya ku bayina, inda na farkonku har zuwa ƙarshenku, aljanunku da mutanenku, inda za a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga haihuwansa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duk ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku da kiyaye dokokin Allahn cikinku. A dubi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mutane da aljanu har ƙarshen duniyan mutane duka, wa ya fi kowa tsoron Allah, wa ya fi kowa bin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ana akshakum lillahi wa atqakum la. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. Idan da kowa bin Allahnsa, da'a ma Allahnsa, bin dokokin Allahnsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shi'a, wannan ba zai daɗe ni da komai ba. Allah ya ce ba zan ƙaru da komai a iko na duk ƙanƙantarsa ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A ce kowa rashin imaninsa da rashin arzikinsa kamar Fir'auna yake ko Abu Jahalin. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shay'a, ba zan cutu da komai ba. In duk kowa zai lalace, kowa zai lalace, a ce ba zai bi Allah ba, ba zai yi imani ba, Allah ce ni fa ba zan ragu da komai ba. Waɗannan jumloli saƙon da suke isar mana, duk wadda ka ga ya riƙe addini, ya riƙe imani, ya riƙe nagarta, ya fa riƙe ne makansa. Wadda ya yi watsi da addini, ya yi watsi da shari'a, ya juya baya ma Allah da dokokin Allah, ya yi ne makansa. Wannan shine ka'ida na farko da ya kamata ka fahimta. Ladan da yake kiran sallah yana kira ne makansa, liman da yake jan sallah yana jin makansa. In ka ga mutum na karanta alkur'ani na karanta ne wa kansa. Allah ba shi da riba na ko faɗuwa kayi ko baka yi ba. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbik. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baka taba tsammani ba, baka taba fata ba, baka taba jin cewa za mu saukar maka da wannan littafi na alkur'ani ba. Kamar wani ne ya ce to Allah don me ka saukar da alkur'ani? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika, tausayi ne kawai na Allah, jin kai ne na Allah, rahama ce ta Allah. Allah sai ya shar'anta wannan shari'a, sai ya ce bayi su bi, amma in mutum ma bai bi ba to wannan kuma bai shafi Allah ba. Amma dai shi da bai bin ba, bai bi ba ne wa kansa. Wadda ya bi shi ma ba ya bi ba ne wa Allah, ya bi ne wa kansa. ‘Yan uwa, malam ya ambata waɗansu kalmomi a nan masu ta'asiri. Ita rayuwa duk yadda za ka mata lissafi, duk yadda za ka mata lissafi, ba za ta baka amsa mai kyau ba in lissafin ba na haɗuwa da Allah ba ne. Duk abin da ya fito maka wallahi ba daidai ya fito maka ba. Duk shirin da za ka yi ma rayuwa, abu na farko da ya kamata ka shirya mata shine za ka haɗu da Allah. Yadda muka haɗu a masallacin nan muke magana, wata rana wallahi wallahi kana gaban Allah, Allah na magana da kai. Babu wani abu da zai faru mafi girma a rayuwar bawa, mafi girma kamar ran da zai tsaya a gaban Allah, Allah ya magana da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani a cikin ku kowaye face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama. Idan wani abu ne da kake wadda babu kyau ya hana baka bari ba, shi da kanshi zai tambaye ka me yasa nace ka bari baka bari ba, sai kai respond.
Sai ka yi jawabi. Idan wani abu ne da aka hana ki baki hannu ba, Allah da kansa zai ce me yasa ya hana baki bari ba ko baka bari ba, bai kai ya hana ka bane ko bai kai ya hana ki bane. Wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin al-Imam Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar, yace kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo wajen Annabi. Fa sallama ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, summa qala, sai yace ya Rasulullah, yace ya manzon Allah, ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'minai wani mumini ne ya fi falala da daraja a gun Allah? Domin shi tsarin Allah duk abin da ya tsara to yakan fifita sashi akan sashi wajen falala. Su kansu manzannin Allah, wani manzo ne, wani manzo ne, wani manzo ne, to wani manzon falalarsa ta ɗara falalar wani manzo. Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce duka manzannina sashin waɗansu sun fi waɗansu daraja, waɗanda suka fi kowa daraja a cikin manzannin nan su biyar ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan suna ke ce musu ulul azmi minar rusuli. A cikin su biyar ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama. Haka annabawa, walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din wa ataina Dawuda zabura. Allah ce su ma annabawa mun fifita sashi akan sashi. Wannan waton kamar wani tsari ne na Allah, duk abin da Allah ya yi, in ruwa ne da za a sha, duk wani abu da za a sa a baki da sunan sha, Allah sai fifita Zamzam a kansa. Idan gari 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 ne, garuruwa, Allah sai fifita Makka akan kowace gari a duniya, ita ce Ummul Qura, uwar garuruwa. To wannan tsari ne na Allah, a kowane ɓangare yakan fifita sashi akan sashi. In a cikin littattafai da ya saukar da sai fifita Alkur'ani. To tambayar da mutumin yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'minai, inda a ce dukkanmu da muke masallacin nan mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma Annabi, a cikin mu kuma su waye yan first class a wajen Allah? Faqala, sai Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u, wadda hulɗa da shi, mu'amala da shi ya fi sauƙi, aka fi samun tafshi, aka fi samun rahama, to shi kuma a tsakanin mu'minai shi ya fi falala a wajen Allah. Kala, sai ya ce ya Rasulallah, ayyul mu'minina akyas, to a cikin mu'minai waye mafi hankali da basira? Fakala alaihi salatu wassalam, aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wanda yafi kowa hankali a cikin mu'minai da sanin ya kamata shine wanda yafi yawan tuna mutuwa, yafi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Cikan hankali a musulunci, cikan hankali a wajen Allah na alaƙa da yadda mutum ke shiri mahaɗuwa da Allah. Wannan shine hankali, wannan shine ya nuna mutum ya san me yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na duka zai ƙare ne tsakanin shekara 60 zuwa 70. Annabi ya ce mafi ƙarancinsu ne, wa aqalluhum, ba fa kaɗan daga cikinsu ba, mafiya ƙarancinsu, Annabi ya ce su ne suke ƙetare shekara 70. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a samu wani littafi a rubuta sunayenmu duka aje a ajiye, a cikin adadin da aka ajiye din, in an ka samu 10, na da wahala a samu kaso 1 sun haura shekara 70. Annabi ya ce galibi al'ummarsa duk za su mutu ne tsakanin shekara 60 zuwa 70. To wadda ya fi kowa hange da hasashe da hankali a cikin al'ummar shine wadda ya fi tuna mutuwa da kuma shirya ma abin da zai biyo bayan mutuwa. To ɗaya daga cikin abin da Allah ya ma al'ummar nan rahama da shi na tanadi Tanadin yanke shine watan Ramadan. Wannan wata na Ramadan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun saura wata 6 da shigowansa sukan dukufa da roƙon Allah, Allah ya ja kwanakinsu zuwa cikin wannan wata mai albarka. Shi watan Ramadan jama'a, idan Allah ya ƙaddara maka aka wayi gari yau kana da rai aka ce an ga wata, insha Allahu ka kasa kayanka kuma ka siyar. In aka ce kana raye, aka ce an ga watan Ramadan kana raye, to in Allah ya yarda ka yi nasara duniya da lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wadaran wadda watan Ramadan ya shigo har ya fita ba a yafe shi ba, bai yi sulhu da Allah ba. Wata ne na rahama, wata ne na jin kai, wata ne da Allah yake ɓance shi da rahama ma bayi da kuma jin kai da ga bayi da kuma afuwa wa bayi da kuma kau da kai akan laifuffukan da bayi suka yi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, daren farko idan war haka sai aka ce an ga wata, to a yanzu an shiga watan Ramadan. Allah zai fara alaƙa da bayi, alaƙan watan Ramadan tun kan su fara ɗaukan azumin a bakinsu. Daga daren da aka ce an ga wannan watan, watan Ramadan ya shigo. Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, suffidati shayatinu wa maradatul jin, za a ɗaure shaidanu da kangararrun aljanun da suke far wa bayin Allah. Duk wani wadda yake kangararre ne, shaidani ne, wadda yake da mugun tarko akan bayin Allah, abu na farko da ake ma bayin Allah shine sai a ɗaure su. Shi yasa da ka ga a wannan daren da aka ce an ga watan, inda za a yi tarawihi, za ka ga har 'yan shaye-shaye a wajen, har wadda ba yi sallah ma zai zo, saboda manyan iyayen gidan an ɗaɗɗaure su. Shi yasa a Ramadan in ka ga mutum ya zama fitsararre a watan Ramadan, to shi kansa shaidani ne. Wa gullikat abwabun nar, za a kama ƙofofin wuta gaba ɗaya sai a kule. Falam yuftah minha babun, har Ramadan ya fita ba za a buɗe ko ƙofa ɗaya ba. A watan Ramadan ba wata ƙofar wuta da take buɗe. Saƙon a bayyane yake, kamar gidan mai ne sai aka kule ƙofar gidan man, ina abin da ake gaya maka kawai babu mai, ba da a siyar ba. To a Ramadana ba a harkan wuta. In ka je gidan mai ka samu a kule, ko akwai mai ɗin ina dai ba da a sayar maka ba ne. Annabi ya ce daga randa watan Ramadan ya kama, duk wata ƙofa ta ƙofofin aljanna, ƙofofin wuta an kama su an kule. Abinda ake gama a kule suke, ba hanyar shiga. Falam yuftah minha babun, ba ƙofar da za a buɗe sai kuma ran da aka ce watan ya fita. Kasan yanzu yadda muke tunkarar Ramadan, wani azumin tsoro yake bashi. Su kuma bayin Allah azumin hankalinsu na tashi ne gwargwadon da ake cewa yana karewa. In mutane sun san me ake samu a Ramadan, za su yi burin duk kwanakin Allah ma ya zama Ramadan ne. In ka ci abincin ma me kuma me da ka ci? Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna. Falam yuglaq minha babun, ba wata ƙofa ɗaya da za a rufe kuma sai Ramadan ya fita. Ƙofofin wuta gaba ɗayansu an kule, ƙofofin aljanna gaba ɗayansu an buɗe. A Ramadan ba wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna face a buɗe take, ba wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuta face a kule take. Wa yunadi munadin, a wannan dare Allah zai sa wani mala'ika ya yi shela ya sanar da bayin Allah, ya bagi alkhairi akbil, Zai ce ya kai wadda kake faɗi tashin neman alkhairi, ka fuskanto. Idan da ka bar gida ka tafi wani waje nema, to yanzu abin ya zo gida. Malam barshi barshi barshi. Ya bagi alkhairi aqbil, zai ce ya kai mai neman alkhairi, ka fiskanto, ka juyo. In rahama kake nema, Allah zai ce ma to ka juyo. Idan gafara kake nema, zai ce ma ka juyo. Idan 'ya'yanka kake roƙon shiriya, Allah zai ce ka fuskanto. Idan iyalanka ne, Allah zai ce a gaya maka lokaci yayi da za a biya maka bukatunka. Ya baki alkhair akbil, ya kai mai fafutukan alkhairi, faɗi tashinka ka shiga aljanna, faɗi tashinka Allah ya shirye ka, faɗi tashinka Allah ya gafarta maka, faɗi tashinka Allah ya shirya maka 'ya'yanka, Allah ya shirya maka iyalanka, matsalolinka na ofis Allah ya daidaita maka, harkokin kasuwanka Allah ya daidaita maka. Allah zai ce a ce maka ka dawo. Wa ya bagi ya sharri aksir, Allah zai ce ya kai mai bibiyan sharri da aikata sharri, kai kuma ka takaita, ma'ana ka taka ma kanka birki, ka taka ma kanka birki, ka dena, ka dena, ka dena, ka dena. Walillahi utaqa'u minan nar, Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa duk dare. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laila. In aka ce an ga watan Ramadan yau, wata ya kama an sanar, to akwai waɗansu dubun dubatan mutane da Allah zai ce ya ‘yanta su, maganan wuta babu, iya alfarmar da suka ci wallahi shigowar Ramadana. Inda ana jibi za a shiga Ramadan ya mutu, wataƙila da labarin ba haka ba ne. Inda saura wata ɗaya ko sati ɗaya ya mutu, da labarin ba haka ba ne. Walillahi utaqa'u minan nar, daga ran da aka ce watan Ramadan ya kama, to akwai waɗansu dubban mutane da Allah ke ‘yanta su, su ba wuta ba wuta, sun wuce wajen, sun wuce wajen. Wa zalika fi kulli laila, wannan kuma duk daren Ramadana har Ramadana ya ƙare. Duk dare akwai dubun dubata da za a yanta, duk dare akwai dubun dubata da za a yanta, duk dare akwai dubun dubata da za a yanta. Wanda ya san haka, waye zai ki Ramadan? Wa zai so Ramadan ya ƙare? To abu na farko da nake so na ji hankalinmu, mu duba girman watan Ramadan da abin da watan Ramadan yake ɗauke da shi. Mu shirya mai yadda za mu fuskanci wannan watan da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna hadha shahr qad hadarakum. Wata Ramadan da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ga wata, an ga wata. Annabi sai ya tara sahabbansa ya ce musu inna hadha shahr qad hadarakum. Annabi ya ce madalla, alherin Allah ya cin muku, ga watan Ramadan ya iso ku. Inna hadha shahr qad hadarakum wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin. Yace to a cikin wannan watan akwai wani dare, wannan daren dacen ibada a cikinsa kowace iri ne tafi na watanni 1000, kusan shekara 80 da wani abu. A wannan dare da inda lokaci za mu yi magana a kan shi, shine daren Lailatul Qadari. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, dare ne mai albarka. Annabi ya ce to watan Ramadan ya halarto, wa fihi lailatun khairun min alfi shaharin. A cikin wannan watan akwai wani dare wadda alkhairin da ke cikin wannan daren ya fi na watanni 1000 na abin da za a bauta ma Allah a cikinsa. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah. Duk wadda aka haramta mishi alkhairin da ke cikin wannan daren, bai samu ba, bai samu ba, to an haramta mishi alkhairi ne duka Annabi sai ce wala yuhram khairaha illa maharum, ba kuma wadda wannan daren zai zo ya wuce a ce bai dace ba sai wadda ba shi da rabo, sai wadda ba shi da rabo. To abinda nake so na ja hankalinmu a kai, duk wata ibada, duk wata ibada da Allah ya sanya mana, to akwai tsarin da za ka bi, matakan da za ka bi domin riskan abin da ke cikin wannan tsari ko ibada da Allah ya shar'anta mana. Da yawanmu muna asaran damammakinmu ta hanyar rashin shirin karɓan rahama ko gafara ko jin kai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inda suka san menene Ramadan, me ake samu a Ramadan, yanzu a tsaye suke, kai kace za a tada al'umman ne, kowa yana shiga yana fita, me kawai bukatarsa, me zai shirya a watan Ramadan, me zai shirya a watan Ramadan. Kowane abu da Allah ya tsara, ya ce rahama ce, ya ce jin kai ne, zai ba da tallafi ko gudumawa ko nasara, to wannan abin Allah kan ɗora shi akan waɗansu ƙa'idodi da ake bukata bawa ya kiyaye, wadda in ya gagara kiyaye wannan ƙa'idodin to sai a zo a yi bandashi, sai damar ta zo har damar ta ƙare, shi bai ribata ba. Rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa da su ake azumi, amma iya abin da suke samu a azumin yunwa da kishi. Annabi ya ce da yawa da su ake tahajjud da ƙiyamun laili, amma iya rabonsu a tahajjud ko ƙiyamun lailin shine rashin bacci da basu yi ba. Saboda amin. Saboda me? Akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a ce bawa ya shirya mishi, ya kintsa mishi domin ribatar abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mishi. To daga cikin abin da ake bukatan shiri na taryan watan Ramadan shine ka himmatu, ka shirya ma neman gafara, jin kai a wajen Allah, neman gafaran Allah, neman rahama, neman dace a wajen Allah ta hanyar himmatuwarka da kuma yadda ka ɗauki Ramadan. Kamar yadda muke faɗa, wani Ramadan ɗin na zuwa shi gabansa ma faɗuwa yake. Shi na daga cikin tsarin Allah, shi ne abin da muka tattauna kafin mu shigo masallaci. Yana daga cikin tsarin Allah, duk abin da Allah zai gina wata alaƙa da kai a kai, shi Allah sai ya ga kai ɗin da gaske kake. Wannan da yawan mutanenmu sun rasa abubuwa a wajen Allah saboda yadda suke ɗaukan ababa, yadda za su yi alaƙa da Allah ba da gaske suke ba. Da yawan mutanenmu suna alaƙa da Allah ne irin alaƙan buri. Sai mutum ya ce in na samu hali, in na samu dama, masallacin nan ni kaɗai zan ɗauke abincin da za a dinga ci, in abu kaza. Wannan sunansa buri. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi. Shi Allah duk abin da za ka yi, shi wannan tsarinsa ne, yana so ya ga da gaske kake abin, da gaske kake abin, da gaske kake abin ko ba da gaske ba. Da yawan mutanenmu sun kare ne wajen alaƙa tsakaninsu da Allah akan burace-burace, amma abin da suke so su cimma su ma ba da gaske ba ne. Shi kuma Allah duk abin da ba da gaske kake yi ba baya shiga ciki. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sa'alallahu shahadata bisidqin, duk wanda ya roki Allah shahada sai ya ce da gaske, da gaske, ba buri ba, da gaske, ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai ɗauke shi ya kai shi matsayin shahidai. Wa in mata ala firashihi, Annabi ya ce ko akan gadon sa ya mutu. Me yasa aka kai shi matsayin shahidai? Saboda da gaske yake neman shahadar, ba buri bane kawai. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da aka farlanta hijira daga Makka zuwa Madina, ya fito zai tafi Madina, akan hanya sai ajalinsa ya zo.
Sai sahabbai suka ce wani oh ladansa bai cika ba, gashi bai karasa Madina ba. Allah sai ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya fito daga gidansa yana mai niyyar hijira, ya fita ya kama hanya, mutuwa ta cin mishi a hanya, to ladansa ya tabbata a wajen Allah. Duk abin da Allah zai ba mawadda ya hijira, shi ma Allah zai bashi. Ya bar gida, ya nuna hijiran da gaske zai yi. Ya yi kusan kilomita 200 a hanya, ko ya yi kilomita 150 zai tafi Madina. Allah ya ce to wannan da gaske yake yi. To shi Allah abin da yake buƙata ya zama abin da za ka yin da gaske ne. Shi yasa har yanzu ayar, wata aya a suratu Muhammad tana daga cikin ayoyin da kusan kowane musulmi haddace, amma kuma tana daga cikin ayoyin da malamai suka ce musulmai ba su fahimce ta ba, shine in tansurullaha yansurkum. Kusan kowa ya san ayar, amma ma'ananta kowa yanzu damuwarsa in Allah ya bashi zai yi kaza. To shi kuma Allah cewa yi yanzu abin da ke hannunkan ka yi da shi ya gani. Ku to mu kuma muna jira ne sai ya taimake mu sai mu taimaki addini. Shi yasa ba zai taimaki kowa ba. An zo ana aiki na masallaci, ko ana aiki na marayu, ko ana wani hidima da kake so a yi, janareton masallaci ko wani abu da ya shafi al'umma ko addini, sai ka ɗauki wayarka sai ka sayar, sai aka yi wannan aikin da shi. To ka nuna ma Allah cewa wannan abun in ya baka da ka yi. Amma in damuwarka ta taso ko kuɗin makarantar yara, idan ka sai da wayan, kaga wannan shine kake yi da gaske. Abin da ka sayar da wayanka don shi, shi da gaske kake yi. Amma spikan masallacin ku ya ɓaci, an yi kwana 5 bai gyaru ba, janareton wayarka za ta iya sayan janareton baka sayar ba, kuma ka ce ma Allah da gaske kake yi. Wadda in wani hidimarka ko na 'ya'yanka ya zo da ka iya sayar da filinka ka yi, to agun Allah wannan abun da ka sayar da filin shine kake yi da gaske, shine kake yi da gaske. To abin da ke hannunkan, abin da ke hannunkan shi Allah ce ka yi aiki da shi, to ya nuna duk yawan abin da ke hannunka da ka iya amfani da shi. Amma in jira kake sai ya baka kafin ka yi, to wannan ba da gaske kake yi za ka yi ba. Saboda haka shiri ma Ramadan, tsari ma Ramadan, wato shauƙi da roƙon Allah ya riskar da kai watan Ramadan da kuma abin da kake da niyya ka aikata na alkhairi a watan Ramadan. Abu na biyu shine hakkoki na jama'a, kawar da ƙiyayya da gaba da 'yan uwantaka da yake tsakani. Kasan yadda muke maganan nan, akwai da zaka samu waɗansu masallacin su ma ɗaya, amma har Ramadan ɗin ya shiga ya fita ba su magana. So yana daga cikin tsari da Allah ya tsara na musulmai kafin Ramadan ya shigo duk su samu sulhu a tsakaninsu. Rashin sulhun matsala ne wa Ramadan ɗinka. Wannan azumi da ake na Litinin da Alhamis, shi ai ba ma farilla ba ne, nafila ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis. Duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a wajen Allah, ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi sai ya ce to ina so a bijirar da aiki na a kai shi gaba ga Allah ina mai azumi da azumi a ciki. Don shi azumi annabi ya ce la mithlala, shi azumi bayi da sa'a. Duk wani aiki da zaka kalla za a ce ladansa kaza, ladansa kaza, inda lokaci za mu yi magana. Allah ce shi azumi ku bar ni in biya. Kullu amali ibn adam yudha'af. Annabi ya ce duk aikin dan adam ana ninninkawa. Alhasanatu bi ashri amsalha, duk guda ɗaya za a ninka 10 ila sab'i mi'ati Dhi'fin, zuwa ninki 700. In ka karanta Alkur'ani, kowane harafi lada 10 ne. In kai kaza, kaza ne. In kai kaza, kaza ne. Qala Allah, Allah sai ce illa siyam, sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ce azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, Allah ce ni ne zan saka, kawai ku yi shiru. To ana bukatan daidaituwa, daidaituwa a tsakanin bayi. Wannan azumi na Litinin da Alhamis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuftahu abwabul janna yawmal ithnain wa yawmal khamis. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofofin gidan aljanna. Fa yukfar likulli abdin lam yushrik billahi shay'a, ana la yushrik billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bai yi tarayya da Allah da komai ba. E, za a buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Annabi ya ce shi yasa nake so duk ranar Litinin da Alhamis in yi azumi, saboda a ɗauki aiki na. To in aka tafi da aikin, in dai ba shirka da Allah mutum ya yi ba, to za a yafe laifuffukan, a karɓi ayyukan, a haura da su. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da akwai ƙiyayya ko gaba ko saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa, wadda har ta kai sun yanke alaƙa. Fayuqal, su za a ce anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce su waɗannan dakatar da aikinsu a aji har sai sun yi sulhu sun daidaita. Duk ran Litinin, duk ran Alhamis in da a haura da ayyukan bayi, duk sallolin da bawaye da azumi da sadaka da sauransu, in tsakaninsa da wani musulmi akwai wata gabar da ba su warware ta ba, to aikinsu Allah zai ce ku bar shi sai sun yi sulhu. Shi yasa akwai wadda zaka samu tun Ramadanan bara yana ajiye tukunna ba a haura ba, saboda ba su daidaita ba, ba a hau da shi ba. To yan uwa, wannan fa azumin Litinin ne da Alhamis, sanadiyar kin gaba ko saɓani da aka yanke alaka, Allah ya ce a ajiye, ba da a haura da shi ba sai sun daidaita. To ina Ramadan? To idan mata ne yanzu, akwai wacce ita da kishiyarta har Ramadan ɗin ya fita ba sa magana. Wani abokinsa, colleague ɗinsa a office ba sa magana. Wani makwabcinsa ne, ba sa magana. Shi yasa duk wani aiki da mutum yake so ya shiga, ya fara, ya samu dace a gun Allah, to ana bukatan sulhu da daidaituwa. Shi yasa in zaka tafi aikin haji ko umra, ake so duk makwabta da abokan hulɗa kowa, e wane, abubuwan da suke faruwa yau da gobe nan, in baka ji daɗi ba, kai haƙuri, ka yafe mini. Haka ake so kafin ka tafi, domin wannan kullalleniyan za ta sa aikin ka ya samu tasgaro. Yan uwa masu albarka, abu na gaba shine shiri domin ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan yana daga cikin mafi tsadar aikin alkhairi da mutum zai yi a watan Ramadan bayan azumin da ya ɗauka. Magabata suna cewa Ramadan waɗansu abubuwa ne guda biyu manya-manya da za ka yi ƙirdado ka ribace su: ciyarwa da karatun Alkur'ani. Ciyarwa da karatun Alkur'ani. Ciyarwa wata garaɓasa ce da Allah ya sa a cikin azumi, wadda Allah ya buɗi ƙirjinsa ne kawai zai fahimci haka. Idan Allah ya taimake ka da ciyarwa a watan Ramadan, insha Allahu ka sha kwana. E, shi yasa inda suka san meye ciyarwan, zaka ga an zo ana riƙe riganka, don Allah ka zo ka sha ruwa, ka zo ka sha ruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man fattara sa'iman, duk wadda ya shirya abin buɗe baki ma wani, kana lahu mithlu ajri sa'im, mithlu ajrihi, yana da irin ladan wadda ya ma buɗe bakin.
Ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a tauye ladan mai azumin ba ne da komai. Ma'ana, inda za ka shirya shan ruwa, sai ka kira bayin Allah su zo su sha ruwa, ko ka shirya shan ruwa, waɗansu bayin Allah ka kai musu abin shan ruwan, sai suka sha ruwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wadda ya yi buɗe baki da abin da ka shirya na shan ruwa, iya ladan da aka bashi na azuminsa na wannan ranan, haka Allah zai baka. Iya ladan da aka bashi, haka Allah zai baka. Don kar ka ji fa kamar a cikin ladansa za a ɗiba. Annabi ya ce a wannan fa a taskar Allah za a ɗiba a baka. ‘Yan uwana masu albarka, bari in gaya muku wata magana. Wallahi akwai wadda in ka shayar da shi, ka mai buɗe baki, abin da za ka samu a azuminka, kai sai a yi Ramadanan rabi ma baka samu wannan abin ba. Ina so mu fahimci hadisin nan da kyau. Man fattara sa'iman, Annabi ya ce duk wanda ya shirya abin shan ruwa, abin buɗe baki, sai wani ya zo ya yi buɗe baki, falahu mithlu ajrihi, to za a bashi daidai da ladan azumin wannan mutumin da ya zo ya sha ruwa a gunsa. Iya abin da aka bashi a wannan ranan na wannan azumin, iya abin da za a ba ma wadda ya mishi buɗe bakin. Gaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, sai dai ba fa za a ɗiba a ladan mai azumin ba ne a ba ma shi wadda ya shirya abincin. A'a, idan yau azumin da wane ya kai, misali, sai ya samu lada 1,000 akan azuminsa, kai da ka shirya mishi abin buɗe baki, kai ma za a baka lada 1,000. Idan kai buɗe baki wa mutane 10, in dukansu kowa lada dubu dubu aka bashi, su 10n nan za a baka lada 10,000. Wani a rana ɗaya a buɗe baki ɗaya, wallahi yana samun ladan azumin Ramadan na shekara 10. To inda nake so na kai ku shine, akwai wadda zai zo ya sha ruwa a gunkan, azumin kai ma da ka shirya shan ruwan ya fi ka kiyaye dokokin azumi. Wataƙil shi bawan Allah ne, yau ɗin nan ya wuni ne yana karatun Alkur'ani, ya yi azumin ba batsa ba zage-zage a azuminsa. Kai kuma wataƙil baka ma ka ma kalli fina-finan ma a ranar da ma azuminka. Saboda ka sai ka samu abin da za a baka saboda ka shayar da shi, ka mai buɗe baki, abin da za ka samu a azuminsa, kai azumin kan ma ba za ka samu haka ba. To wannan ke sa ka ga masu tsare mutane ku zo ku sha ruwan, yaya mutum ba zai ma kuka akan wannan ba? Zai yi, saboda ya san ba abin da zai kawo ka wannan wajen sai ibada. Jama'a muna fahimta? Ku yi ƙoƙari akan maganan ciyarwar Ramadan. Masu dukiya, ku cire dukiyarku, ku taimaka wa bayin Allah. Nan babban birni ne, wataƙila masu wadatan yawansu ya kai masu ba su da bukatan a ciyar da su, amma ku je ku ga inda magidanci yake shiga layi ana raba kunu da jog a hannunsa. Wannan kunun da za a zuba mishi shi zai sha, wani shi zai yi suhur da shi. Akwai wadda yake da hali, abincin da za a ci a Ramadan, idan buhu 20 kullum za a dafa a yi abincin a ciyar, yana da hali har Ramadan ya fita kuma bai jijjiga ba. Wadda ya yi, ya yi wa kansa. Wadda ya yi, ya yi wa kansa. Ciyarwa a Ramadan, ciyarwa a Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai waɗanda akan yi buɗe bakin, akan yi buɗe bakin, ba su da abin da za su yi buɗe baki da shi.
Akwai waɗanda akan ɗauki azumin ba su da abin da za su yi suhur da shi. Waɗanda suke da hali, yana daga cikin ribar dukiya shine infaki, shine infaki. Yana daga cikin ribar dukiya shine infaki. Infakin kuma musamman a watan Ramadan. Abdullahi dan Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, ba wani da yake da kyauta da alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan, ya ce to amma alkhairin annabi, tallafi da gudumawar da annabi ke bayarwa yana tsananta ne a watan Ramadan. Hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa mishi, yana zuwa su yi bitan Alkur'ani. Yace alkhairin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, iska da take kadawa bayi suke shakanta, bata kai annabi saki alkhairi a Ramadan ba. To amma dai inda al'amarin yake shine watakil daga wannan Ramadan din ba da a sake yin wani da kai ba. Watakil daga wannan din ba da a sake yin wani da kai ba. Amma dai tabbas al'umma suna cikin wani irin yanayi da suke bukatan ɗauki, musamman a watan Ramadan. Wani lebura ne sai ya je ya duka ya yi kwadago kafin ya samu abin da zai kai gida. Wannan tafsiri da ake yi da yamma da zai zauna ya saurara, shi bai isa ya zauna a wajen ba, saboda in ya zauna ɗin za a samu matsala. Saboda haka akwai darussa da yawa da shi ba dama ya zauna saboda neman abincin da zai ci. Ku taimaka wa bayin Allah waɗanda ba su da ƙarfi, ba su da hali, musamman a cikin watan Ramadan, domin ku ribaci wannan falala da alkhairi da ke cikin watan Ramadan. Wadda ya yi amfani da wannan daman zai yi farin ciki na haɗuwansa da sadakokinsa. Saboda haka wadda zai iya ciyar da mutum ɗaya ya ciyar, wadda zai iya ciyar da mutum biyu ya ciyar, wadda zai ciyar da mutum 10 ko 20 ya ciyar. Ba burgewa a Ramadan a ce ka zo al'umma ga yadda suke rayuwa, kai kuma ka je falon ka an shirya ma abinci kala 10 ko 20. Bai yi ba. Wannan damar ka nemi lahira da ita, ka nemi lahira da ita. Gobe ko jibi watakil kana kwance. Wannan infakin, annabi ya ce wannan sadakar za ta zo ta taya ka hira a kabari. A lokacin ba matarka ba 'ya'yanka da in ka gansu ko ka ɗauke su kake jin daɗi. Wannan sadakoki ɗin da ayyukan alkhairin, annabi ya ce su ne za su zo kabarin suna ɗebe ma kewa, kuna hira, kuna taɗi, kana cewa na gode ma Allah da ya ban dama na yi amfani na samar da ku, yau gashi ina ribatar ku. Annabi ya ce duk wadda ya yi buɗe baki wa mai azumi, to yana da kwatankwacin ladan shi wadda ya aka ma buɗe bakin, kuma ba za a tsakura ne a ladan mai azumin ba. Kasan wani kuma in aka bashi abin buɗe bakin ko dabino ne, wasu ya fara cin nashi kafin ya ci wadda aka bashi. A'a, shi Allah alkhairinsa ya wuce wajen. Ya wuce wajen. Shi Allah in duk bayan ƙasa ne zai ba ma kowa. Haka ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, ya ce ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kwamu fi sa'idin wahidin, a tattara ku gaba ɗaya a wata farfajiya ɗaya, tun daga kan annabi Adam a tada kowa har zuwa ƙarshen mutane da aljanu, a samu wani fili, Allah ya ce a tara ku. Fasa'aluni, kowa ya tambayan abin da yake so. Fa'aqaitu kulla insanin mas'alatahu, kowa na bashi abin da ya roka. Ma naqasa zalika mimma indi, Allah ce abin da nake da shi baya raguwa. Yanzu ko masallacin na da sai aje mu ce kowa ya faɗi abin da yake so. To shi Allah ya ce tun daga farko har ƙarshe kowa ya faɗi me yake so in bashi, dukan ku da ku ƙare kuma na baku, kuma abin da ke gona bai ƙare ba. Annabi ya ce in Allah ya ce in kuma zai ragu to allura in an sa a teku za ta rage teku.
Shi infaki yana daga cikin ka'idar Allah, yana daga cikin mafi tsadar ilimin addini shine kasan Allah. In ka san Allah, ka mori rayuwarka, ka mori alaƙarka da Allah, kuma ita rayuwar kanta ka more ta. Akwai abubuwan da suke ba da tsoro wadda ba abin tsoro ba ne, dalilin da yasa suke baka tsoro don baka san Allah ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa uku zan rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin saɓanin abin da na gaya muku ba. Annabi ai ko bai rantse da Allah ba, maganarsa ai sadiqul masduq ne. Annabi ya ce ga waɗansu abubuwa uku zan rantse muku da Allah har abada ba wadda ya isa ya jarraba su sannan ya ga sun kuyan abin da na gaya mishi. Ma naƙasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka da taimako bai taɓa rage ya tauye dukiyar wani ba. Wai ka talauce don taimakonka, annabi ya ce ba haka, Allah bai tsara haka ba. Sai dai a shaitanu ya idukumul faƙar, shaiɗan ya zo ya sa, amma ce wai ka tallafa ma wani ne, ka taimaka, ka ciyar, ka ba da gudumawa, wai wannan ya sa ka rasa. A'a, wadda bai san Allah baya haka, shi a tsarinsa babu haka. Mutanen Makka sun taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina. Wani kwamiti aka yi, suka zo suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe da ya gamsar da su akan musulunci, sai suka ce to matsalar mu shine idan mun bi ka, abin da ka zo da shi na musulunci, in mun yarda mun bi ka, nutakattaf min ardina, za a cisge mu, za a fiffisge mu, za mu tozarta a cikin Makka, za mu shiga halin kakani kai. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce to ba za su yi lissafi ba, na ajiye su a garin, garin suna bauta ma gunki, ba musulunci suke ba, na tsare garin tun da aka kafa duniya ba a taɓa zuwa garin aka yaƙi wani ba. Allah ya ce to ba za su yi lissafin haka ba. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma garin sun ba sa noma, bayi nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya na kan sa sai an kawo musu garin su. Allah ya ce to kuna shirka ma na muku haka, yanzu kuma da ku bi ni ku ce za ku shiga halin kakani kayi. Haka mutanen mu suke yi. Mutum yana dan cuwacuwansa da sauransu, sai yana ganin in ya bari ha to kana yi ma Allah ya rufa maka asiri. Ai rashin sanin Allah ne, wai ka ce yanzu da ka bi Allah, wai yanzu ne da ka bi Allah kuma wai da ka shiga matsala, kwata kwata baka san shi ba ne. Wannan harƙalla da ƙazanta da dottin baka bari ba ma ya rufa maka asiri. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, tsoronsa ne zai sa ka gyara, kuma ka ce in ka gyaran za ka tozarta, shi ne baka san waye ba, wallahi baka san shi ba ne. Annabi ya ce ma naƙasa malu abdin min sadaka, ba a taɓa ba a tsarin Allah wanda ya bi Allah ya kuma tozarta, ba a taɓa ba, a taɓa ba, yatsa bai taɓa nunawa ba. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimako ba ta taɓa tauye dukiyar wani ba. Duk wayewan gari, duk wayewan gari har tashin alkiyama. Annabi ya ce duk ketowan alfijir ɗin farko Allah kan saukar da waɗansu mala'iku biyu, ya ce ku yi addu'a wa mutanen duniya. Na farkon zai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allahumma a'ati munfikan kalafa. Allah duk wanda ya cire dukiyarsa ya taimaka, ya ba da gudumawa, ya yi agaji, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya bayar. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah duk wanda ya riƙe ga abin da ya kamata ya taimaka, ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin. To amma dai kun san in Allah ba zai karɓi addu'an ba, ai ba zai ce su yi ba, tunda shi ya sa su. Allahumma a'ti munfikan kalafa. Allah duk wanda ya cire dukiyarsa ya yi taimako, ya yi sadaka, ya ba da wata gudumawa, Allah ka mayar mishi da gurbin abunsa. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah duk wanda kuma aka nema ya riƙe ya hana, Allah ka talafar da abun. Shi yasa inda zaka ɗauki abun a matsayin asamin makanka, makwabcinka ne, wani miskini ne, Wani fakiri ne sai zo ya same ka ya ce, Alhaji, don Allah ka taimake ni, ga halin da nake ciki. Idan abin da ya faɗan gaskiya ne, yana bukatan taimakon, sai ka hana shi taimakon, baka ba shi ba, to insha Allahu abin da ya neman nan sai dai ka sayi magani wa 'ya'yanka da shi, amma ba za ka more shi ba, ko kuma ka je ka gyaran mota da shi. Wannan ai mala'ikan addu'an da yi ya ce Allah duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka na da hali, Allah ka talafar da abin. To wannan abin da aka nemi taimakon ka hana, insha Allah sai dai ka gyara mota da shi. Amma wai ka je ka more shi, ko kana shiga gida a ce maka jikin wani yayi zafi, wannan dai abin da ka hanan ka je kemis ka sayi magani ka kawo. Mala'ikan ya ce Allah duk wanda ya aka nema ya bayar yaki. Shi yasa zaman ka lafiya inda kana da hali, in aka nema kana da hali kuma abu ne da ya tabbata na gaskiya, ka taimaka daidai gwargwadon abin da za ka yi, ka tsira, dukiyarka ta tsira. Saboda ka bayin Allah, maganan infaki a kowane lokaci babu abin da ya fi shi alkhairi, musamman a cikin watan Ramadan, musamman a cikin watan Ramadan. Mu yi ƙoƙari mu yi aiki da damar mu ta wannan lokaci, mu yi aiki da damar mu a wannan lokacin. Wataƙila ba da mu da a sake ba. Azumin bara da muka yi, tarawihi da muka yi, limaminmu na S19 Alhaji Ahmadu Dan Fulani shi ya ja mu. Duk irin waɗannan darussa tare muka gabatar. Yanzu yana kwance a kabari, bana za a yi babu shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. To baɗin baka san da kai da a yi ko ba da kai ba. Ka daina lissafi marayuwa lissafin shirme, ka daina lissafin shirme, ka samu natsuwa. Dama dai a rayuwa, iya wannan damar da Allah ya baka na shekarun da suke kanka, Allah ai ya maka, Allah ai ya maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari waɗannan damammaki da Allah ya bamu na lafiya, damammaki da Allah ya bamu na addini, ni'ima da Allah ya mana na fahimtar addini, abin da Allah ya mana na abin da yake hannunmu, mu yi amfani da shi wajen taimaka ma addini da kuma al'umma. Abin da ka yi nan shi ne naka, abin da ya rage yake ajiye, annabi ya ce na magada ne. Ina roƙon Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu, Allah kuma ya riskar da mu Ramadana a cikin alkhairi. Allah ya ba mu iko da ƙarfin gwiwan tsayawa mu bauta mishi, mu yi abin da zai amfane mu. Muna roƙon Allah kuma abin da muka yi karɓa mana. Waɗanda suka rigaye mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Kwamiti na wannan masallaci, jagorori da shugabanni, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma zuriyarku albarka. Dukkan waɗanda suka yi musharaka wajen shirya wannan darasi, Allah ya sa in aljanna ne, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.